Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 17. Masha Allah, yanzu je ki kimtsa sai ki zo ki yi breakfast ɗin ko? To Anty Fatima. Fita daga ɗakin ta yi, Dije miƙewa ta yi ta nufi toilet ta yi wanka. Ta gyara jikinta tsaf sannan ta fita. Wasu riga da zani na atamfa ne ta saka, sun yi mata cif a jikinta gwanin kyau. Turare ta sa wanda sai ka matso kusa da ita za ka ji ƙamshinsa. Zura silifas ta yi ta fito. Ammar yana kai dankali bakinsa ya yi arba da Dije. Ji ya yi ya ƙware, wani tari ya fara yi. Nan da nan idonsa ya fito. Fatima da sauri ta tsiyayi ruwa a kwaf ta miƙa wa Ammar. Sannu yaya Ammar, amshi ruwa ka sha tarin ya lafa. Ammar amsar kwaf ɗin ya yi ya kafa a bakinsa. Sai da ya shanye ruwan duka ya ajiye kwaf ɗin. Dije cikin sanyin jiki da tsoron Ammar ta ida isowa wajen. Durƙusawa ta yi ta gaida Dadi, ya amsa ya mata ya jikinta. Sannan ta nufo gun Mami ta gaida ta. Cikin kyarmar murya ta kalli inda Ammar yake ƙoƙarin haɗa haruffa. Sunan shi ta yi, ina kwana? Yaya Ammar. Ammar dakewa ya amma bai ɗago bakinsa, ta ga kawai ya yi motsi. Ta san ya amsa mata. Daughter, dawo nan kusa da ni ki zauna, ya ƙarfin jikin naki? Alhamdulillahi Mami. Yanzu ba kya jin komai ko kuma wani waje yana miki ciwo? A'a Mami, ba na ji. Masha Allah, jiki ya yi kyau, haka ake so. Ita dai Dije zama ta yi amma da ka kalle ta ka san a tsorace take. Me za ki ci ne Khadija? Custard ko tea? Anty Fatima, tea ɗin zan sha. Da soyayyen dankali zan haɗa miki ko da doya ko da plantain? Soyayyar doya kaɗai amma ba da yawa ba. Haka Fatima ta haɗa mata tea ɗin da soyayyar doya ɗin ta miƙa mata. Ɗauka ta za ta bar wajen saboda gaskiya ba za ta iya cin wani abu gaban wannan mugun ba. Khadija, ina za ki? Mami, zan shiga ciki ne. Mai yasa? Dije duƙar da kanta ƙasa ta yi, Mami tuni ta fahimci yanayinta da abin da take nufi. Shi kenan, je ki ki yi breakfast ɗin naki. Khadija, in kin gama breakfast ɗin ki zo ina neman ki a babban falo. To Daddy. Dije ɗaki ta shige ta fara shan tea ɗin tana maganar zuci. Kai gaskiya na ƙagara wannan mugun ya tafi ko na samu na sake. Sai wani ɗaura fuska yake mugu kawai, tana yi tana mita. Ammar kallon Mami ya suka haɗa ido, ji yayi ya ƙoshi. Miƙewa ya za ya bar wajen yana goge baki, Daddy tsayar da shi yayi. Ina son magana da kai a babban falo yanzu. Ammar samun kansa yayi da jin gabansa ya faɗi. Ya ji Daddy ya ce ma waccan wacce bai san sunanta ba ita ma yana son ganinta a babban falo. To me ke faruwa? To Daddy. Ammar babban falo ya nufa ya zauna, fiddo wayar shi ya kira Queen ɗinsa. Domin tun jiya da daddare yake danna mata kira amma ta ƙi picking. Ƙarshe ma yana kiran wayar ya ji a kashe. Da safe yana tashi ya kira ya ji a kashe. Yanzu ma trying ya yi ya ji kuma ta shiga. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ji ta ɗaga. My queen, good morning. Can ƙasa ya ji muryar ta, My Ammar, na ɗauka ka manta da ni ne ko an hana ka ka kira ni ko? Queen, tun jiya nake trying number taki a kashe. Ok, na manta na kashe ta ne, bana buƙatar hayaniya ne jiya shi ya sa na kashe ta. Yaushe za ka dawo saboda bana jin daɗin girkin wannan yarinyar gaskiya. In ba naka ba, ga kwata-kwata yanzu ɗakinmu baya samun gyara. Queen, zuwa gobe zan dawo saboda na yi kewarki ke da baby na. Ji yayi ta yi tsaki. Ka ga my Ammar, ina da buƙatar ganin ka gobe, in kuma ba za ka dawo ba shi kenan. Kuma ina fatan har yanzu alƙawarin da kai yana nan. Queen, ba zan karya miki alƙawari ba, ke ce kaɗai matar Ammar. Da ya fi maka zaman lafiya. Ƙit ta kashe wayar. Ammar bin wayar yayi da kallo. Shigowar su Mami falon ne ya sa ya daidaita natsuwar shi. Daddy da Mami samun waje suka yi suka zauna, ba da jimawa ba sai ga Fatima da Dije sun iso su ma. Samun waje suka yi suka zauna. Shiru ya ratsa falon. Can Daddy ya yi gyaran murya. To dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya haɗa mu a nan. Ammar, ka san dalilin da ya sa na ce ka zo ina son ganin ka? Ammar girgiza kai ya gabansa yana faɗuwa. A'a Daddy, ban sani ba. Za ka iya tuna sharaɗinmu da muka yi da kai kafin aurenka da wadda kake so? Daddy, na manta, game da me? Daddy murmushi ya yi. Ammar kenan, ka manta inda na ce maka kana da matar da na zaɓa maka ne ka kafe ga wadda kake so, na faɗa maka kuma duk lokacin da sharaɗin za ka auri wacce na zaɓa maka a matsayin mata a duk lokacin da na so, mun yi haka da kai? I Daddy, mun yi. Jikin shi yana kyarma domin shi tuni ya manta da zancen. Ya ɗauka Daddy ya wuce maganar. Yauwa, da ka tuna haka, yau kimanin wata 2 da ya wuce an ɗaura maka aure da wadda na zaɓar maka a matsayin matar da nake so ka aura. Na kira ka kwanaki matar taka ta ƙi bari na yi magana da kai. Don haka ga matarka nan Khadija.
Wacce yau kimanin wata 2 da ɗaura maka aure da ita, kuma da ita za ka tafi Lagos, ƙafarka ƙafarta za ku tafi. Babu wata jan magana, da matarka za ka tafi. Ammar ɗago idonsa ya yi wanda ya yi ja saboda tsabar tashin hankali da rikicin da yake ciki, wanda kwata-kwata bai iya auna su ba. Daddy, mai yasa ba a sanar da ni ba lokacin da ka ɗaura min aure, sai dai na ji kamar daga sama, wai an ɗaura min aure kimanin wata 2 da suka wuce, Daddy? Kai ne gaba da mu ko mu ne gaba da kai? Kana sane da mu ne iyayenka ba wasu, don haka ba ka isa ka sa mu abu ba. Ka ce ka yadda za a yi, na faɗa maka tun wuri ka canza tunani. Mami ce take maganar cikin faɗa. Ammar sunkuyar da kansa ƙasa ya yi, wasu hawaye masu ɗumi ya ji suna mishi zarya a kumatu, tattare tsabagen tashin hankali. Maganganun Fina suka fara yi masa yawo a tsakiyar kai, yadda take faɗa masa. Miƙewa zai yi zai bar falon, Daddy ya dakatar da shi. Dawo ka zauna, ba mu ida maganar da nake so da kai ba. Jikin Ammar ba ƙwari ya dawo ya zauna. In har ka wulaƙanta Khadija don ba ka son ta, tamkar ni ka wulaƙanta. Saboda Khadija 'ya ce a wajena, saboda mahaifinta tamkar ɗan uwa yake a wajena. Saboda ƙauyenmu ɗaya da shi kuma abokina sosai. Kuma na san halayyarsa, na san ko waye shi. Shi ya sa har na yi kwaɗayin haɗa zuri'a da shi. Na san wata rana za ka yi alfahari da haka da kanka. Don haka ban yarda da wulaƙanta Khadija ba. Yaushe za ka Lagos ɗin? Gobe, saboda ban sanar a ofis ba zan zo. Ok, kana iya tafiya kafin gobe. Daddy juyowa ya yi wajen Mami, Naja'atu, sai ki fara shirya 'yar taki kafin gobe, kin ji? Gobe za su tafi. An gama, Daddyn Ammar. Ammar rai ɓace har baya ganin gabansa ya tashi ya bar falo. Yana shiga ya buga hannunsa da bango tare da faɗawa bisa gadon. Ta yaya Daddy zai min aure ban sani ba? Ta yaya zan tunkari Queen da maganar wai Daddy ya haɗa ni aure da wata bagidajiya 'yar ƙauye wacce na fi tsana, wai ƙauye? Me Queen za ta ɗauke ni, munafiki ko maƙaryaci? Ba na son ɓacin ran Queen, ba na son na ga walwalarta ta ragu a fuska. Wane irin matsanancin tashin hankali ne zan fuskanta? Daddy, mai yasa ka yi min haka? Wannan shi ne dalilin kirana da ka yi dama? Da na san wannan kiran ne da ban zo garin nan ba. Da na san zan haɗu da matsanancin tashin hankali a gurin Queen. Daddy juyowa ya yi wajen Khadija bayan Ammar ya bar falo ɗin, kanta na sunkuye ƙasa. Tunda Daddy ya fara magana ta sunkuyar da kanta, hawaye cike da idonta. Khadija, ɗago fuskarta ta yi sai hawaye suka zubo, na'am Daddy. Ki yi haƙuri a kan haƙurin da kike, kin ji? Insha Allah za ki yi alfahari da auren nan, ki kwantar da hankalinki a kan za ki mijinki Lagos, ki kasance dai mai yin biyayya ga aurenki. Domin ni mahaifinki ki ɗauke ni tamkar Abdullahi, aure bauta ne na Ubangiji, kuma babu inda ba ya kai ɗiya mace a duniya. Ki kasance ko da yaushe mai biyayya ga mijinki, za ki ga ribar biyayya da kika yi, Khadija. Allah ya miki albarka Khadija, kin ji? Amin Daddy. Tashi ku je Fatima. To Daddy. Fatima kama hannun Khadija ta yi suka nufi ciki. Daddy ya maido kallon ga Mami. Ku ida shirye-shiryen da za ku yi kafin gobe, zuwa anjima abin da babu ku fita kasuwa ku siyo shi. Daddyn Ammar, in dai ɓangaren kaya ne na sawa, akwai wanda ma har yanzu bata ɗinka su ba. Akwai kuma sabbi ɗinkakku ma wanda bata sa da yawa ba, sai dai abubuwan da ba a rasa ba. Shi kenan, zuwa anjima zan ba ki 150,000 a yi abin da za a yi. Daga nan sai ku shiga studio a yi mata fasfot, kin san ba ta da shi na tafiyar ko? To Allah ya kai mu. Tashi ki je ki ƙara kwantar mata da hankalinta Naja'atu. Dije suna shiga ɗakin ta fashe ma Fatima da kuka. Don Allah Anty Fatima, ki ce ma Daddy ba zan bi Yaya Ammar Lagos ba. Mugu ne shi da matarsa, za su iya aikata min wani abu, ba so na yake yi ba. Zai iya komai don ya illata ni Anty Fatima, kamar yadda ya min a can baya. Anty Fatima, ki ce ma Daddy a bar ni, ni zan iya yi ma Yaya Ammar biyayya ko ina yake. Zan kare martabar aure da ke bisa kaina. Fatima dafa Dije ta yi wacce ta rikice. Kwantar da hankalinki Khadija, ki nutsu mana, ta yaya kika san Yaya Ammar mugu ne, kuma matarsa muguwa ce, ina kika taɓa rayuwa da su, ina kika san su? Dije tunowa ta ko iyayenta bata sanar da irin muguntar da ya yi mata a karon farkon haɗuwarsu da yadda ya tsani 'yan ƙauye. Khadija, ina sauraron ki, faɗa min mana, a ina kika san Yaya Ammar? Shigowar Mami ɗakin ne ya katse tambayar da Fatima take ma Dije. Mami nufar gadon da Khadija ta yi tana kuka, Daughter, ki daina kuka kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, kada ki tada hankali kin ji ko?
Kina son ki saka mamin ki damuwa ne? Dije girgiza kai ta yi, to ki yi shiru ki daina kuka, kin ji, za ki samu soyayyar Ammar a hannunki. Ni na faɗa miki hakan. Zai zo yana miki hawaye a kan ki amince da soyayyar shi. Kar ki damu da abin da yake miki, wata rana za ki sha mamaki daughter na, kin ji? Mami kwantar da Dije ta bisa kafaɗarta tana rarrashinta, tare da faɗa mata wasu maganganu masu kwantar da hankali. Sannan ta yi shiru. Yauwa daughter, jira ni ina zuwa. Mami ɗakin ta nufa, wata loka ta buɗe da wani ɗan ƙaramin mabuɗi, wani garin magani ta ɗauko sannan ta samu kwaf ta ɗan zuba maganin kaɗan, madara Peak ta gwangwani ta juye. Ta nufi ɗakin su Dije. Amshi nan daughter, maganin miyagu ne, kin ji? Dije kafa kai ta yi ta sha, wani bauri-bauri ta ji amma ta shanye saboda Mami ta ce mata maganin miyagu ne. Yauwa daughter, Fatima ku shirya an jima za mu fita kasuwa. To Mami. Zaune take bisa dining table suna breakfast ita da Kairi. Yamutsa fuska ta yi tare da aje spoon da take cin abinci. Ta ce, Kairi, kin ga har yanzu ko tsikara ɗaya ban ji ba. Kar ki damu, ki jira ko zuwa gobe ne kawai ki sha overdose, in har bai ba kawai ki kwantar da hankalinki. Ki yi amfani da shawarar da na baki. Shi kenan, ina ga a yau zan wuce Abuja fa. Fina zaro ido ta yi, haba Kairi, ba za ki jira mai Ammar ya dawo ba? Gobe zai dawo fa, kina ɗebe min kewar shi fa. Sorry ƙawata, zan je Dubai ne ranar Monday, kin ga ko kafin Monday zan yi shirye-shiryen tafiya. Amma I'm not happy. Haka ta dinga yagar abincin suna magana sama-sama. Turo ƙyauren ya yi a hankali ya shigo. Iske ta ya zaune fuskar nan babu fara'a ko kaɗan. Alamun buɗe ƙyaure ta ji, ɗago fuska ta ta gan shi. Mai da fuskar ta ya ga abin da take, can ya ga Dije ta ɓullo ta wata ƙofa. Fuskar ta fayau sai wani ƙyalli take yi cikin fuskar ta. Cikin fusata Fina ta miƙe, My Ammar, wannan wace ce? Shiru ya yi ya ƙyale ta. Wata magana ta ƙara cikin ƙaraji, ina tambayar ka wace ce ne? Matata ce. Matarka My Ammar? Gyaɗa mata kai ya yi. Amma ki tsaya ki saurare ni don Allah, zan miki bayani Queen. Dakata baƙin munafuki mayaudari. Babu kalmar da za ta fito bakinka na saurare ta. Kana zaton ba na iya abin da na yi niyya ko kana zaton ƙarya ce nake? Za ka san ba a yi wa Nafisa alƙawarin ƙarya. Gani ya yi kujerar da take sama ta ɗaga ta zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa. Yanzu zan kashe ka sannan na kashe matar da kake cewa taka ce. Sannan ni ma na kashe kaina. Nufo Ammar ta yi da wuƙar da gudu Dije ta nufo gun ta tare Ammar. Fina caka wuƙar ta yi ga cikin Dije. Jini ya fara tattara kamar famfo sharkaf ta zube ƙasa. Kallon Ammar ta yi, kana ganin wasa ko? Nufo shi ta yi da wuƙar ta luma masa a ciki. Cikin firgita Ammar ya tashi daga barcin da ya ɗauke sa, tare da wannan mummunan mafarkin
da ya yi. Kallon ɗakin da yake ciki ya yi tare da kallon cikinsa. Ajiyar numfashi ya tare da dafa kai yana tariyo mafarkin da ya yi. Ajiyar zuciya kawai yake, jikinsa yana wani irin kyarma, tare da tunanin yacce zai yi da Fina. Wajen ƙarfe 4 Mami suka shirya suka fito za su kasuwa, domin Dije ta shirya cikin wata atamfa yellow mai ɗigon ja, ta ɗaura hijab ta yi kyau masha Allah. To masu saurare, bari mu dakata a nan.